Kallo da
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Abubakar, Chairman Sabo Yaba, Lagos State. Sannan ni Basakkwace ne, na fito daga Sokoto State.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin ka da irin gwagwarmayar da aka sha kafin a samu kai a wannan matsayi. A taƙaice.
Eh to, aƙalla dai ba a ƙasar ba, na samu shekara 35 a nan. Sannan kuma maganar gwagwarmaya, ai dole an sha ta. Kuma kafin Allah kawo mu haka, mun yi ta ƙoƙari wajen ceton danginmu da suke zuwa nan ba ilimi. Mutum ya zo tilasta tilasta mai ya zo nan, amma bai san Behin ba. In an ce mai "What is your name?", shi bai sani ba. To kaga akwai matsala. Kuma nan hukuma ce wadda ke aiki da kundin ka, babu hukunci na tsoron Allah. Abin da aka dama shi za a yi wa mutum. Kaga in mutum bai da gata, zai halaka. Kan ɗan laifi ƙanƙani wanda bai taka kara balle ya karya, ana iya jefa cikin halaka. To irin wannan in mun gani, muna tsaya tsakanin da Allah, in dai mutum ba ɓarawo ba ne, ba wani mugun abu aikata ba, to za mu tsaya mu kare mai haƙƙin shi. To da haka da haka ne har Allah ya kawo mu haka.
Wane irin harkokin kasuwanci ake gudanarwa a wannan kasuwar?
To nan za ku ga Hausawanmu suna nan. Akwai ɓangaren masu sayar da doya, akwai masu sayar da wake, akwai masu shinkafa da dai sauran sana'o'i ga su nan.
Wane gudunmawa wannan kasuwar take ba wa jihar Legas?
Ai ko ba ƙaramin gudunmawa take badawa ba. Saboda ina tabbatar maki, idan aka samu kwana 5 abinci bai tsallako ba ya taho nan daga arewa, to za a shiga halin ƙaƙanikayi.
A matsayinka na shugaban ƙungiyar wannan kasuwar, wane ci gaba ka samar wa wannan kasuwar?
To ni ba shugabancin kasuwa kawai nake ba, har da jama'a. Duk sana'ar da kake, in dai sana'a ce wadda doka ta yarda da ita, to kana ƙarƙashin mu. Kuma hidimar ka in ta tashi, za mu yi ruwa mai tsaki mu ga cewa mun taimaka maka.
Ga gwamnatin jihar Legas za ta bijiro da wasu tsare-tsare kan zamantakewar harkokin kasuwanci, amma mutanenmu suna tsoron irin wannan ayyukan. Ko me za ka ce game da haka?
Kamar yaya?
Canje-canje na kamar zamanantar da kasuwa, misali kamar abin da ya faru a Alaba Rago da wani shiri da ake yi kamar na hana shigo da kayan manyan motoci shigowa cikin garin Legas, wanda wasu suke ganin kamar barazana ne ga al'ummar da suke kasuwanci a kasuwanni da suke cikin kamar garin Legas. Irin wannan kamar wasu za su rasa gurin sana'arsu. Ku a matsayinku na iyaye ko shugabanni, ya kuke kallon ire-iren wannan abubuwa?
Eh to, kaga duk abin da ya faru, in aka ce al'umma ba ta da haɗin kai, dole ta shiga halin ƙaƙanikayi. Saboda me? Kamar yadda na gaya maka baya, muddin aka ce 'yan arewa sun janye abubuwan da ke shigowa daga arewa nan kwana 5 kacal, daga ranar Litinin zuwa Juma'a, nan garin sai an shiga halin ƙaƙanikayi. Don saboda haka idan kun haɗa kanku za ku samu ci gaba kuma ba za ku wulaƙanta ba. In kuma kasance kuna kara zube, in ka kira mutum a haɗu a haɗa kai, sai ya nuna kamar shi ba haka yake so ba. To kaga dole ne a yi muku da ɗaiɗai, da abin da aka dama sai a yi muku. Maganar kar tireloli su shiga nan, ai tirelolin da ke zuwa nan ba sharri suke kawo ba, alheri suke kawowa. Ko ba gaskiya ba? To kai da ke zuwa wata duniya ka ɗauko abu ka kawo wa mutum yana zaman shi, ai ka fi ƙarfin a wulaƙanta ka in ba don rashin haɗin kai ba namu na 'yan arewa. Don saboda gwamnatin Lagos za ta yi abin ta ga dama, amma inda za a tubure mu koma wata kasuwa can daban, 'yan arewa su ce su daga yau Sun daina kawo kaya nan, sun tsaya nesa, ai dole a bi su. Duk inda suka je wallahi dole a bi su. Wannan gaskiya ce.
Wane kira da kwantar da hankali za ka yi ga 'yan kasuwa, musamman na arewacin Najeriya?
Eh to, kira da za a yi musu ai ba wani abu ba ne. Wannan kasuwa ta Sabo ai ba haka take ba, an rushe ta aka gyara ta. To amma abin da ke faruwa, kana harkoki cikin rufin asiri, idan aka rushe kasuwan nan kai ta kwaɓe maka. In ba ka da ƙarfi aka gina ta, shikenan an baka baya. Wannan shine kawai matsalar da mutanen suke fuskanta game da rushe-rushen kasuwa da ake da gina su. Ko ba gaskiya ba? In baka da ƙarfi, muddin aka gyara ta, shikenan kai an baka haka ciki.
Ya za ka kwatanta yanayin kasuwanci a nan kudu da arewacin Najeriya?
Eh, akwai bambanci matuƙar gaske.
Ta wane fanni?
Saboda abin da ya sa nan in ka zo da kasuwarka, duk abin da ka ɗauko ka zo da shi za a saya a baka kuɗinka ka biya buƙatar ka kai tafiyarka. Mu kuma ka ga mafi yawa arewa in ka zo ka sa shago ko wani abu, abin da kowa ke ƙoƙari an shi bashi. In kuma an shi bashin nan shikenan sai abin da hali ya yi. Kai kam akwai 'yan mugunta taƙaitacciya. Bambancin nan da arewa kenan.
Ta ɓangaren zamantakewa fa?
Zamantakewa mu 'yan arewa tsakanin Allah sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda mu ba mu da wanda ya damu da mu. Mu ke ta harkokinmu kawai a ƙasa, amma a sama ba mu da kowa sai Allah. Wannan ita ce magana ta gaskiya, abin da 'yan arewa ke fuskanta kenan. Daga nan kudu har arewacin Najeriya, wannan ita ce matsalar mu wadda ta dame mu, wadda ke takura ma rayuwar mu. Kaga dai bai yiwuwa wanda ya damu da kai yana shugabanci ya bar 'ya'yanka ba ilimi. A ilimi an zubar da mu. Sannan fannin kasuwanci nan ma tafarkin kasuwanci an danne mu. Yanzu magana ce ake yi ga ta nan wata haraji. Amma abin da ya sa harkokin gwamnoninmu da ya manyan 'yan arewa hankalin sai tashi, ai ba wani abu ba ne, rashin kamfanoni ne. Yadda kowa ya ma sata kai ɓarawo ne, kai ka saci kuɗi, ka tsaya ka gina garinka, ka taimaka ma 'yan uwanka, ka sa musu aikin yi, to ka saci kuɗin ka saci cikin portfolio, ka ɗauka ka tsallaka da su waje. Su ko nan ko sata suka yi, insha Allahu za su kasa kuɗin nan uku. Za su aje kishi biyu a nan, za su ɗauki kashi ɗaya can za ɓoyewa ma za su je can su ɓoye. Wannan kashi biyun za su tabbatar da sun yi kamfani wanda zai taimaka ma al'ummar da suke masatas. Da haka ko da an cutar da kai ta ɓangare kuma an taimaka maka. Ana kawo wake, muna kawo kayan miya kamar tattasai, attarugu da sauransu. In an kawo ana rarrabawa suna saidawa. Kayan sana'ar da ake nan mu sana'ar mu. Sai kuma wannan iko da Allah ya ba mu.
Wane irin nasarori aka samu a tsawon wannan lokaci da kai a
Wallahi mu ma Allah godiya matuƙar gaske. Don ko ba komai baka aji komai ba, ka taimaka ma danginka fiye da mutum 200 zuwa 300 suna ci ƙarƙashinka, ai sai gode ma Allah.
Ranka ya daɗe, wane kira za ka yi wa matasa da suke zuwa daga kudu arewa da kuma na cikin garin kasuwa?
To matasa na arewa, abin da zan masu kira, wanda ke da halin tsayawa gida ya karatu, ya tsaya gida ya karatu. Amma wanda baya da hali tilasta tilasta mai, to in ya zo aiki na ƙasƙanci dole ya yi shi tunda bai da ilimi. Ko ba gaskiya ba? Kuma ko kana ilimi nan ba za su baka aiki ba. To amma duk da haka nan dai ya san dai shi bai taɓa kayan wani ba. Duk iya wuya bai taɓa kayan wani ba. Na farko kenan. Sannan biyu, ban da faɗa. Sannan na uku, in mutum ya ga ya shiga halin ha'ula'i ko ina akwai shugabanni irin mu, ya je ya kai koken shi a taimaka mai.
To a ƙarshe ranka ya daɗe, sai fatan alkhairi ga al'umma arewa da ma na cikin kudu.
Muna ma talakawan arewa fata alkhairi. Ubangiji Allah, Allah halin da suke ciki Allah taimake su. Allah ya hidda cikin wannan mugun yanayi da suka tsinci kansu a ciki. Allah taimaka ma talakan arewa. Allah taimaka ma talakan arewa. Su ko shugabanni, abin da za mu ce musu, in mutum ya ga dama gyara ya gyara, in bai ga dama ba Ubangiji Allah ya san ma talakan arewa kan shi. Ko waye shi.
Ko abin da za mu ce kenan.
Kallo da
Gabatar da matsayinka da irin kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Auwalu Muhammad. Ni mutumin Sokoto ne. Na fito a ƙaramar hukumar mulkin Yabo Local Government, kuma ni mazaunin Lagos nake. A cikin wannan masarauta tamu ta Sabo mai albarka, kamar yadda mai gidanmu ya magana a kai, gaskiya ne. Muna cikin wannan masarauta kuma da taimakon 'yan arewa, wanda kowane lokaci, kamar yadda mai gidanmu ya faɗa, in suna cikin wani hali ko kuma su shiga wani hali, muna taimaka musu sosai.
To, za mu so mu ji irin kasuwancin da kake gudanarwa a kasuwa.
Eh, to gaskiya ni ina kasuwanci, ni ɗan canji ne.
Wane fatan alkhairi za ka yi ga mai girma
Ok, shugabanmu, ina mashi fatan alheri kamar yadda suka ba mu koyi, kamar yadda suka ba mu horo ne game kamar yadda ya kamata duk lokacin da irin ɗan arewa ya samu wani yanayi ko kuma shiga wani yanayi, muna taimaka musu. Kamar yadda ya ce, gaskiya muna taimaka musu sosai. Shi ma ina mashi fatan alheri, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka.
1,650.
Ni ma na gode.
Sunana Umar Aliyu.
Za mu so mu ji matsayinka da irin kasuwancin da kake gudanarwa a wannan kasuwa.
To, ni gaskiya memba ne a wannan community namu na kasuwa.
Za mu so mu ji irin kasuwancin da kake gudanarwa.
Ina canji kuma ina POS.
Fatan alkhairi ga masu kallo da
Ya yanayin hada-hadar kasuwanci idan ka kwatanta shi a arewa, kuma tsawon wani lokaci kai a wannan jiha ta Lagos kana gabatar da wannan sana'a?
Gaskiya aƙalla na shekara 25 a nan Lagos. Kuma bambancin kasuwancin arewa da nan, gaskiya kamar yadda mai gidanmu ya faɗa, bambancin tazara yawa gare ta. Kamar yadda aka ba mu tazara wurin ilimi, haka aka ba mu tazara wurin kasuwanci. So gaskiya bambancin yana da yawa. Gode.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Sada Babangida.
Kana nan cikin gari.
Matsayinka a wannan ƙungiya da irin
Cikin gari yake Sokoto.
A matsayina a wannan community, ni shugaban matasa ne na Sabo Yaba. Sannan kuma chairman na Arewa Community na APC.
Za mu so mu san irin kasuwancin da kake gudanarwa.
To, ina kasuwanci da dama. Muna kawo wake, muna ɗan taɓa harkar canji.
To, daga ƙarshe, ga wanda yake so ya mu'amala da wannan ƙungiya taku mai albarka, shin ta wace hanya zai same ku?
Ƙungiyar kamar wacce, community ɗin koko harkar canji koko harkar wake koko a community? Ai bai da matsala ai. Da mutum ya zo irin Sabo Yaba ya ce yana neman chairman ko yana neman sarki, ya zo inda muke.
Ko akwai wata lambar waya da za a sa?
Akwai lambar waya sosai. Akwai lambar waya 080 23 66 99 23. Wannan lambar sarkinmu ce.
Yauwa, kamar kana harkar kasuwancin wake, wannan ya yanayin hada-hadar a nan, kuma kuna fuskantar wani matsaloli ne ta shigo da kayayyakin kamar a nan gurin, kuma yanayin kasuwanci kamar nan kasuwa?
Alhamdulillah, matsaloli irin wayancan dai babu su gaskiya. Sannan kuma in an kawo waken nan, yara suka ɗauka suka fita suna sayowa. Matsalar da ake samu dai ba ta wuce wasu mutane da ake, wayanda suke samla da 'yan Karota na Kano, wanda ake ce ma kai kai. Su ɗin ne dai suke wani lokaci suke ɗan takura ma yaranmu. Amma ban da haka ba wata matsala. In an kawo waken nan ana sayowa kuma a je a sayo wani. Sannan kuma muna ma kowa fatan alheri, kuma muna muku fatan alheri. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai.
Eh, ya Hausa ne.
Gabatar da sunanka da kuma irin kasuwancin da kake yi da kuma matsayinka a ƙungiya.
Yanzu ke in ba ke ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yakubu Haruna. Eh, a lalle a nan ina kasuwanci nan Sabo Yaba a wurin wagana. Ina harkan gwal, zinari nake saidawa. To, ina ma kowa fata alkhairi da mutanenmu da annan Sabon Yaba daga nan zuwa Yaba. Ina musu fatan alkhairi kuma Allah ya kawo mana alkhairi a wurarenmu da wuraren kasuwancinmu.